Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Masarautar Kamar kashi na uku. Gida Huriya ta koma. Tana shiga ta faɗa saman 'yar katifarta cike da tunanuka kala-kala. Ba ta gama tunanin da take ba, bacci bara ya awon gaba da ita. Ba ita tashi ba sai misalin ƙarfe 7. Tana tashi ta ɗora ruwa yana ɗan kashe sanyi ta zuba a cikin bucket don ta yi wanka. Sai da ta fara wanke kanta, sannan ta yi wanka ta zo ta yi alwala. Sai da ta busar da gashin kanta a wajen fan ya bushe tukunna ta ɗauko tukunna ta fara duba inda scissors ɗinta yake. Da duba ta yi sosai amma ba ta gan shi ba. Wanda guntun tsaki ta ja tana mai gyara gashin kanta. Da rishi ta yi tamo don ya fara tsawo duk ya dame ta. Saboda gashin nata ya fara mata yawa. Wanda ƙarama akwati ta fito daga cikin kayanta. A hankali ta buɗe shi tana mai kallon sarƙoƙin da ke ciki guda biyu masu masifar kyau. Rufe akwatin ta yi ta mayar da shi inda ta ɗauko shi, sannan ta fito da wani jeans blue. Amma yana da ɗan faɗi daga ƙasa, sai tsaga da aka yi mashi wanda ya iso har wajen gwiwarta. Shirya ta yi cikin wandon, sannan ta saka wata baƙar riga. Kawai sai ta ji tana son ta sanya ɗan kwali a kanta. Na haka ta zaro wani ɗan kwali blue black vegetable scrap ta daura a kanta. Sai da ta gama shirya tsaf, sannan ta murza turare irin ɗan rola ɗin nan mai sauƙin kuɗi. Sai da ta gama komai, sannan ta kabbara sallar ta asuba. Dan har lokacin 8 ta wuce da 'yan mintuna ba. Faka faka ta gabatar da sallah kamar yadda ta saba. Ta nufi gidan mai unguwa. Ta ɗan makara wurin aikin nata. Na haka tana shiga ta iske Laminde. Laminde na ganta ta washe mata baki tana faɗin, "Huriya, dama yanzu nake da niyyar in sa a dubo minki ga ko lafiya?" Share tambayar ta Huriya ta yi. Ita ma murmushin Laminden ta yi. Ta fito mata da kayan aikin. Yau cikin sauri-sauri take yi saboda yau za ta je ta kwashi adashenta. Kuma tana so ta siya kaya. Sai da ta tabbatar ta gama komai, sannan ta yi nufi hanyar fita daga cikin gidan. Yau ko kuɗin ta ma ba ta tsaya karɓa ba. Laminde tana daga ɗaki ta yi mata ban kwana ta fice daga cikin gidan. Huriya kam sai da ta je gida ta fito da asusunta har ta manta wurin ma har ta maida shi wurin sai ta ji wani ɗan akwati ya faɗo. Sannan a hankali ta buɗe shi tana mai kallon sarƙoƙi guda biyu da suke ciki, wanda ƙyalƙyali da sheƙi babu abin da suke. Maidawa take ƙoƙarin yi, kawai sai ta ji a ranta tana son ta saka. It has been a long time. A hankali ta warware sarƙar guda wadda plain ce amma kuma gold ne a tsakiyar sarƙar. Sanya sarƙar kallon ɗayar ta yi wadda kamar diamond take, amma stone ɗin an yi shi da wani irin cap da H mai dawa a box ɗin. Sannan ta sanya shi a aljihun wandonta. Emotion ɗinta ta ji ya fara taso mata. Haka ya sa kawai ta cire kuɗin asusunta wanda suka kama ₦8,000 ta tafi gidan Asabe, wacce ta kasance uwar zubin adashe. Huriya bakin ta ɗauke da sallama ta shiga gidan. A tsakiyar gida ta iske Asabe tana shan rake. Asabe sai dai kawai ganin mutum ta a tsakiyar kanta dan Huriya ta matuƙar tsoratar da ita. Halirar karar ta tun daga sama har ƙasa tana mai faɗin, "Na gode ma Allah, Allah na gode ma Allah ke ce. Amma da kowaye wallahi sai na mishi rashin mutunci a cikin gidan nan sai an ji mu." Huriya kawai kallon Asabe take, fuskar nan ta babu alamar murmushi ko ɗaya. Ta kalle ta ta ce da ita, "Na zo kwashe kuɗin adashi na." Dariya Asabe ta sannan ta ce, "Oh, ke ce fa kwasar ƙarshe ashe ko? To kusan kowa ma ya baki kuɗinki. Shi yasa ai duk ashe aka gama miki zubinki. Adashenki ma tun kafin ki zo yana hannu." Ta yi da magana tana mai ƙyalƙyala dariya. Ta dai Huriya bata ce da ita ƙala ba. Sai dai ta jawo kujera ta zauna a kusa da Asaban. Asabe ta ce da ita, "Kin ga bari in shiga ɗakin ɗauko miki." Ta ƙara shi magana tana mai tashi tsaye. Ta buɗe labule ta shiga. Jim kaɗan sai ga Asabe ta fito da lalitar ta. Sai ta ƙirga wa Huriya kuɗi ya kama ₦15,800. Ta ce, "Ga kuɗin ki nan."
Ke ce dama za ki zubi na ƙarshe. Shi ne zai kama naira 16,000 kenan. Horiya amsar kuɗin ta yi. Daman 2,000, daman hannu biyu take yi. Zubin na wata 2 kenan. Kuma ita ce wasar ƙarshe. Na haka ta haɗa da naira 8,000 ɗinta da ta fito da su daga asusunta, wanda kuɗin suka tashi kimanin naira 23,000. Amsar abin ta yi ba tare ta ce na gode ba. Asabe har za ta wuce. Asabe ta ce, "Yawa Horiya, ga fa kaya daidai irin naki na sawa, gwanjo ne. Ki duba." Ta yi wa Horiya alama ta ɗan tsaya. Tsaya Horiya ta yi. Asabe cike da murna ta cika ɗakinta ta kwaso kayan. Horiya ce ta kwaso kayan don ta san in dai Horiya ce to sai ta sai kayan kusan 5,000, sai ta sai kayan kusan 5,000. In dai tana son abu to ko nawa kace to za ta iya siyan shi, muddin kuwa ta ga abin ya mata. Ƙulle guda Asabe ta fito da kayan tana mai nuna ma Horiya. Murmushi ta yi ta buɗe kayan tana mai faɗin, "Kalla." Kallo Horiya ta yi, daga kayan sun mata kuma sun burge ta. A hankali ta fara zaɓar kayan masu kyau har kusan kala 10, sai hula kala uku. Asabe ce ta kalle ta sannan ta ce, "Huriya, ga fa wata jallabiya za ta yi matuƙar yi miki kyau. Ki haɗa da ita." Kallon jallabiyar Huriya ta yi sannan ta ce, "Sanya min haɗa ita." Da murmushi Asabe ta sanya ta har da wani ɗan kwalin mai sulɓi sai hijab. Manar kallonta kawai take sannan ta ce, "Nawa ne duka kuɗin kayan?" Asabe ta gyara tsayuwarta sannan ta ce, "Sun kama 6,000 kenan." Huriya ba tare da ɓata lokaci ba ta lissafo naira 6,000 ta ba Asabe. Asabe kam daɗi kamar ya kashe ta. Dama ta san in dai Huriya ce to tabbas ba ta da baƙin ciki. In dai tana son abu za ta siya a yadda ka ba ta shi. Leda ta shiga ɗaki ta ɗauko, ta kwashe dukkanin kayan da Huriya ta siya ta saka mata a ciki. Sai zuba mata godiya take yi kamar wacce ta ba ta kuɗin kyauta da kuma addu'a. Huriya ba ta fita kanta ba, ta fita daga cikin gidan ta nufi gidan mai unguwa. Cikin aljihu ta sa hannu za ta mayar da kuɗin. Sai ta ji ɗan akwatin zobenta. Da haka ta yi maza ta ciro hannunta daga cikin aljihun, ta saka kuɗin nata a cikin ɗayan aljihun. Da isowar ta ƙofar gidan mai unguwa, ta ƙofar gidan cike da wasu fararen motoci bus har da Hilux masu bala'in kyau, ga yara da iyayensu shaƙe a wajen. A hankali Huriya da ke kutsa kai zuwa cikin gidan mai unguwa. Samudawan dogarai na ganin ta sai faman muzurai suke da idanun nan nasu da idanunsu throwing face ɗinta. Ganinsu da wasu irin uniform ga kuma rawani ɗaure a kansu. Hango Laminde da Huriya ta ne ya sa ta sanya kai ciki har ta isa inda take ganin ta. Duka wurin kallon da kallo suke binta da shi, ko kyafta Laminde suke binta da shi. Kyafta ido kawai Laminde take yi tana mai yi mata alama, tana mai yi ma Huriya alamar kada ta ƙaraso. Amma samsam bata kula da kallon da take mata ba. A haka har ta iso inda take. Fuskar nan ta tana da wani irin bala'in kyau. Sai dai abin da ya ɓata kin fuskar tata shine rashin annu da kuma murmushi a saman fuskar tata. Bayan ta ƙara su ne Laminde ta kalle tana faɗin, "Na manta ban baki kuɗin ki ba ko?" "Eh." "Oh, to bari in je in ɗauko miki." Mai unguwa sai faman kallon Huriya yake cike da tausayinta, saboda yana da tabbacin cewa ba za ta koma gida lafiya ba. Dan kallon dogara nan kaɗai, dan kallon da dogarai kaɗai ke mata, ya isa ya baka amsar cewa sai ta sha baƙar wahala a hannunsu. Laminati ta fito hannunta ɗauke da 200 da bata tana mai kallon ledar hannunta da kuma wuyanta wanda sarƙar gold ɗinta ta ɗan bayyana kaɗan. Tana tabbacin cewa muddin 'yan masarautar Kamar suka ga wannan sarƙar tata to babu abin da zai hana su ƙwace ta. Dan su ɗin azzalumai ne na buga a jarida. Na a hankali ta zo saitin Huriya, gabanta na faɗuwa saboda kada wani ya lura da abin da za ta yi. Ita dai Allah ya sani tana ƙaunar Huriya har cikin ranta. Da ita ɗin ba ta nuna mata alamar girmamawa, amma haka tana ƙaunarta. A hankali ta zo ta gyara mata wuyan rigarta.
Sannan ta saka sarai a cikin rigarta. Hurriya kam wani irin kallo take banta da shi, yayin da Laminde ta maida mata da martanin murmushi, sannan ta ce, "Kada ki yarda waɗannan dogarawan su ga wannan sarƙar da ke wuyanki. Ki yi a hankali." Ta yi mata magana ta ba mai jinta. Hatta mai unguwa da yake zaune ɗan nesa kaɗan da ita ba lallai ba ne ya jiyo ta. Ɗaga mata kai Huriya ta yi alamar ta fahimta. Sannan ta sa hannu ta ɗauki ledar kayanta ta doshi hanyar fita daga cikin gidan. Wata tsawa da aka daka mata ta zo daidai ƙofar fita. Ana mai faɗin, "Ke ‘'yar matsiyata, ina zaki?" Huriya ci gaba ta yi da tafiyar ta. Wata tsawa aka sake daka mata a karo na biyu. "Ke ƙasƙantacciya karuwa, ina zaki?" Huriya ba ta tanka ba, ma ba ta juyo ba, sai ta tsaya cak tana jiran isowar kuma wane ne yake mata wannan tsawa har haka. Don tun lokacin da ta fara tafiya da aka daka mata tsawar ta je shi sarai, kawai kin tsayawa ta yi. Salati Laminde ta yi, ta kalli mai unguwa da ke gefe, sannan ta ce, "Ka taimaka ka rufa wa yarinyar can asiri. Ka san halin Huriya daidai take da kowa, duk wanda ya kwana ya tashi, ka san kuma su 'yan masarautar Kamar ba su da imani." Shi dai mai unguwa shiru yayi, ya rasa bakin magana. Kowa ma shiru yayi yana mai kallon ikon Allah. Huriya da take tsaye, fuskar nan ta blank, ba za ka iya gane yanayin da take ciki ba. Kumurci ne ya zo daidai saitinta, sannan ya daka mata wata tsawa wadda sai ta girgiza kusan kowa da ke wajen. Amma Huriya ko gisau, da ita ma sai da ta ji 'yan hanjin cikinta sun kaɗa. Amma ta yi ƙoƙarin gyara tsayuwarta, tana furin face ɗinta mai fidda zallan kyau, tana mai kallon Kumurci ido cikin ido. Kumurci kallon ta yake cike da mamaki, sannan cike ɗaga murya ya fara magana. "Ke ƙaskantacciya 'yar gidan matsiyata, wadda tarbiyya ba ta gama iyayenki ba da har suka baki." Yana magana cikin hargagi da wulaƙanci, yana mai ci gaba da kallon jikinta ta ko'ina. Cikin ɗacin zuciya da ɓacin rai, Huriya ta buɗe baki ta fara magana. "Are you mad? Kana hauka ne?" Ta yi magana cikin zazzaƙan murya ta mai daɗin sauraro. Saboda yanayin maganar tata, hankalin kowa sai da ya dawo kanta, da kuma ta ci gaba da magana. "Tarbiyya ba ta wadaci iyayena ba, kai kuma jahilci ya wadaci naka iyayen ai. Tun da gashi kana juya abin da suka koya maka cikin ɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwarka, animal." Kumurci banda daɗi babu abin da yake ji a cikin zuciyar shi, dan tun da yake ba a taɓa maida mashi da martani irin yau ba. Kuma cikin mutane. Daga hannun shi yayi, zuciyar shi na tafarfasa. Ba abin da yake ji zai iya sauke mishi wannan fushin face ya mari Huriya. Huriya kam ganin yana shirin marinta, ya sa ta wurin ɗan kwalin da ke kanta. Cikin sa'a kuwa ta damƙe hannun Kumurci. Tana riƙewa ta yi saurin sakin hannun shi kamar wacce ta riƙe kashi. Kowa kallon su yake, ita ma tana kallon shi ido cikin ido. Kana ta ce, "Kana hauka ne?" Ta yi magana tana mai ɗan tsotsar ɗan ƙaramin bakinta. Kumurci kam kallo yake binta da shi, har baya iya kyafta tunda yake bai taɓa ganin yarinya mai kyawun irin ta ba. Lokacin da take magana, ya ƙura mata idanu, hago ɗin da ke tsakankanin haƙoranta guda biyu sai da ya iya hango su, saboda irin kallon da yake mata na ƙuralla. Huriya kam lura ta da haka, haka yasa ta yi shiru tana mai kallon tsakiyar idanun Kumurci. Shi kan Kumurci kallon dogon gashin kanta ya dawo yi, don bai taɓa ganin yarinya mai irin gashin ta ba. Ko Sabira da take da kyau, take taƙama da kyau, to tabbas Huriya ta fi ta kyau, dan nata cike yake. Dan nata a cike yake, ga tsawo ga yawa. Wannan yarinya dole ne ta fita ita zuwa masarautar Kamar. Huriya ɗaukar ledar da ke gabanta ta yi, tana mai faɗin, "Wawa ɗan akuya." Sannan ta kama hanyar fita daga cikin falon. Kumurci kam da ya saki baki sakato yana kallon sarauta yana kallon ta. Sauran dogarawa yaran shi kam kallon Kumurci suke yi, dan ya kasance azzalumi kuma mara imani. Amma yau sai gashi wata 'yar matsiyata, 'yar talakawa kuma karuwa za ta zauna tana gaya mashi magana yadda ranta ke so. Laminde da tsoro da fargaba suka cika mata zuciya, ta zuba ido tana mai kallon Huriya. Huriya ba ta ƙaunar wani abu ya samu Huriya, Da ma bata zo ba saboda ta san sarai ba za su bar ta da lafiya ba. Ƙartin dogarawan da ke tsaye gefenta su ne suka tare mata hanya. Ta ɗan ja baya kaɗan jin saukar wata azababbiyar dorina a saman bayanta. Ta juyo, wasu ta gani guda biyu sun nufo kanta. Cikin rashin imani da tausayi suka hau dukanta. Lamin da kam kuka take sosai, don duk bulala da za a yi wa Huriya ji take kamar ita ake tsaulawa. Sai faman kuka take tana roƙon mai unguwa akan ya je ya cece ta. Amma mai unguwa baya da kataɓus, baya da yadda zai yi balle har ya cece ta. Huriya kam tana da durƙushe, don duk bulala ɗaya idan aka yi mata sai ta durƙusa saboda tsabar ƙarfin bulala da kuma zafinta. Ta duƙar da kanta ƙasa, ta haɗa ƙafafunta da gwiwowinta waje guda. Dukan ta suke ba ji ba gani. Duk wanda ya ga Huriya a wannan hali sai ya tausaya mata. Na idonta ya kaɗa ya jajir. Kukan zuci take wanda Hausawa kan ce ya fi na fili raɗaɗi. Fargaba da tsoro duk ya cika Laminde, wato matar mai unguwa, kuka take sosai kamar ita ake duka. Kasa jurewa ta saboda rashin imani da ake mata. Haka yasa ta rugo da gudu saitin wajen masu dukanta. Tana zuwa ta tura Huriya. Ɗaya daga cikin dogaran ya yi nasarar zabga mata bulala. Aiko Laminde sai da ta yi fitsari a cikin zaninta saboda tsabar azabar bulalar. Huriya ta ɗago da jajayen idanunta ta yi ta sauke ƙasa, ta sauke sukan Laminde. Kuka take sosai da Huriya za ta iya cewa rabon da ta yi har ta manta irin shi. Ji ta kuka ya zo mata. Laminde kallonta take tana girgiza mata kai alamar ta daina kuka. Cikin rashin imani da tausayi, ɗaya daga cikin dogaran ya ƙara ɗaga bulala ya zuba wa Laminde. Da sauri Huriya ta zo ta sunkuɗe ta, tana bin mai unguwa da kallo. Mai unguwa ya kalli dogarawa sannan idon shi na zubar da ƙwalla ya fara magana. Don Allah ku yi haƙuri ku taimaka mata. Ku yi haƙuri, a halin yanzu ta gane kuskuren da ta yi. Saminu ya kalli Kumurci wanda yake kallon sa yana mai kallon Huriya wadda aka yi mata ligi-ligi. Kumurci ya fara magana. Sharaɗi ɗaya za mu ba ku, mai unguwa. Cikin rawar baki mai unguwa ya ce,
Ina ji, kowane irin sharaɗi ne insha Allah za mu yi.
Murmushin mugunta ya sannan ya ce, Kuma matarka ta bi mu zuwa masarautar Kamar, ko kuma wannan matsiya ce da yarinyar? Ya yi magana mai nuna Huriya. Shiru mai unguwa ya yi, idanun shi sun kaɗa sun yi jajir saboda tsabar tashi hankali. Wani murmushin mugunta ya sake yi, yayin da Laminde ta yi saurin faɗin.
Ni zan je, don Allah ku ƙyale ta, ku ƙyale 'yar mariniyar Allah nan. Ku taimaki rayuwarta, don Allah.
Huriya kallon Laminde take, wadda banda kuka babu abin da matar take. Matar tana son ta, duk da halin ko in kula take nuna mata, amma ba ta gajiya da kyautata mata. Laminde ta kalli mai unguwa da idan ta saka suka jajir ta fara magana. Ga Huriya nan, don Allah ka kula da ita, mai unguwa. Mai unguwa ya ce da ita,
Laminde, tare za mu tafi, tare za mu tafi, ba zan iya barin ki ba. Sai dai mu bar Huriya a garin nan, ni ba zan bar ki ba.
Murmushi ta yi, sannan ta ce,
To idan muka tafi kuma mu bar Huriya a wajen wa?
Huriya zuciyarta ta gama karyewa, ta buɗe baki kamar tana tsoron yin magana ta fara magana.
I will go with them. Cewa ta yi, ban ji me kika ce ba.
Huriya ta sake maimaita musu,
Zan bi su.
Wani kasaitaccen murmushi Kumurci ya saki ya ce, Da kin taimaki tsohuwar da take gurfana a gabana tana roƙona. Don wannan matar idan har ta bi mu, sai na sanya ta zama baiwa mafi ƙasƙanci a masarautar Kamar. Kuma sai na tabbatar kowane ƙasƙantaccen bawa ya kusance ta. Ya yi dariya. Huriya kam idonta kaɗai za ka kalla, kasancewa tana cikin zallan ɓacin rai da kuma galabaita. Duk ta bi ta galabaita saboda dukan da suka mata. Girgiza kai Laminde kawai take, tana faɗin.
Inda za ki fita, ki haƙura ki zauna a nan.
Girgiza mata kai ita ma Huriya ta yi. Abin ya ba ta tausayi sosai. Abin da bata iya ba yau shine take lallashi. Dan bata iya ba kwata-kwata, ba ma ta san yadda ake ba. Amma daga jin muryarta za ka san cewa lallashi take ƙoƙarin yi. Da ƙyar take iya fito da maganar take faɗin,
Zan dawo, zan dawo.
Shi ne abin da ta iya cewa. Kuma cikan ƙoƙarin tura ta ya fara yi. Juya ta ta kalle shi ta ce, "Kada ka sake taɓa ni da wannan ƙazamin hannun naka." A irin yadda ta yi maganar, za ta iya aikata komai. Hakan ya sa Kumurci ya zagayo kalli tsakiyar idanunta. Ganin babu alamar tsoron shi a cikin idanunta ne ya sa shi ya shiru yana faɗin, "Za ki gane kurin ki yarinya idan muka je masarautar Kamar. Don karnuka suna da yawa," ya faɗa haka a cikin zuciyar shi. Huriya jikinta a mace yake saboda dukan da aka yi mata. Lamin da kuka take kamar ranta zai fita. Dan abin ya fi ƙarfinta. Sai kyarma kawai jikinta yake yi. Ɗaukar ledar ta yi da take yashi a ƙasa ta yi. Kumurci ya kalli mutane da dogarawa ya ce, "Mu tafi." Kamar dama shi ake jira. Aka ta sake samarin da aka kama. Kamar wasu jakuna aka fice da su daga cikin gidan mai unguwa. To masu sauraro, sai a yi haƙuri mu dakata a nan duba tare da lokaci. A tara a shirin na gaba don jin yadda za ta kai a cikin nan labarin da muke kawo muku mai suna Masarautar Kamar. Wannan ne Abubakar Sadiq nake kawo muku shi wannan channel tamu nake cewa. Idan wannan ne farkon zuwa kawo wannan channel tamu, sai ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙarar sanarwa domin ya dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kana ku taɓa wani alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku sha na wannan bidiyon ga abokananku da ke da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi, ƙorafi ko ba comment section game da duk littafi da muke kawo muku. A huta lafiya.